Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya 'yan uwana musulmi. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai tarin albarka. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. A yau mun zo muku da wani labari yadda aure ya tarwatse a wurin liyafa saboda dangin amarya sun hana na ango abinci. Wata ma'abociyar amfani da kafar yaɗa zumuntar zamani mai suna Ngozi ta bar mutane da abin mamaki a labarin da ta ba da. A wasu jerin wallafar da ta yi, Ngozi ta ba da labarin yadda rikici ya ɓarke bayan ango ya harzuƙa kan cewa danginsa ba su sami abincin biki ba. Amarya ta fusata bayan ango ya yi mata ihu tare da tsawa a gaban kowa. Ta je ba shi haƙuri tare da yi masa bayani, amma sai ya fusata ya yi mata tsawa a gaban kowa. Ngozi ta ba da labarin yadda amarya ta yi shiru tare da komawa mazauninta, amma kuma lokacin tafiya yana yi amarya ta ce wa ango ta fasa auren. A maimakon ya yi ƙoƙarin gyarawa, sai ya ce shi ma ya fasa auren. Ngozi ta wallafa. Ngozi ta wallafa. A ƙarshe dai amarya da dangin ango sun samu rikici, kowa ya kama gabansa, har da ango da amarya. Wallafar da tunani ta karaɗe kafafen sada zumuntar zamani ya janyo cece-kuce daga jama'a. Wasu sun ɗora wa amarya laifi, yayin da wasu kuma suka ɗora wa ango laifi. Wasu kuwa cewa suka yi ango ya burge su da bai tsaya wani ja-in-ja ba, shi ma ya ce ya fasa. A wani labari na daban, a halin yanzu Majalisar Wakilan ba ta da buƙatar ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin tattaunawa a kan matsalar tsaro da ya addabi faɗin ƙasar nan Najeriya. Jaridar The Nation ta tabbatar da hakan a ranar Asabar. Shugaban majalisa, kamar yadda ya majiyoyi suka tabbatar, ya gano cewa gayyatar farko ta koma ta ƙabilanci da siyasa. An gano cewa wasu 'yan majalisar da suka assasa gayyatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun bai wa fadar shugaban ƙasa haƙuri. A nan ne ƙarshen labarin ya kasance. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Mun gode.